Samu sassaƙen ɓaure mai kyau, sai a daka masa shi yayi gari. Abin da yasa na ce a nemi sassaƙe don ku tabbatar cewa wannan icen ɓauren shi ne. Idan ko ba a samu sassaƙen ba, sai ku nemi garin wanda kuka tabbatar mai kyau ne. In aka samu garin, sai a naɗi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani sassaƙen ɓaure ne ga wanda suke fama da matsaloli na basir. In dai kina fama ko kuna fama da wanda yake fama da matsalolin basir, wannan da kuke gani sassaƙen ɓaure ne. Alamomin basir shine cushewar ciki, dattin ciki, kumburin ciki, yawan ƙugin ciki, ya zama na mutum cikin shi a cushe, ma'ana cikin shi baya narka abinci yadda ya kamata. To shine muke alaƙanta irin wannan rashin lafiyan da matsalar basir. Da Turanci ana iya cewa constipation, cushewar ciki. Kamar yadda muka sani a hadisai ma, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ciki ita shi matattarar cututtuka ne. Idan aka kula da shi, sai jiki gaba ɗaya, gangar jiki ya lafiya. Idan ba a kula da shi ba yadda ya kamata, sai gangar jiki ya zama na ta samu rashin lafiya. Shi yasa aka ce mu raba cikin mu gida uku: ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya kuma mu bar shi iska tana shiga. To wanda yake fama da matsalolin ko taurin ba haya ko yawan tusa ko lalacewar abinci idan mutum ya ci, to ya nemi sassaƙen ɓaure mai kyau. In ya samu sassaƙen ɓaure mai kyau, sai a daka masa shi yayi gari. Abin da yasa na ce a nemi sassaƙe don ku tabbatar cewa wannan icen ɓauren shi ne. Idan ko ba a samu sassaƙen ba, sai ku nemi garin wanda kuka tabbatar mai kyau ne. In aka samu garin, sai a na ɗiba ana sha a koko ko nono, koko ko nono, koko ko nono, sai ana sha safe da dare, safe da dare, sau biyu a rana. To in Allah ya yarda, in dai matsala ce ta cushewar ciki ko kuma matsala ta basir, matsalar dattin ciki, za a rabu da ita. Ana iya shan haɗin wannan tsawon kwana 3 ko tsawon sati ɗaya. In Allah ya yarda, za a rabu da matsalolin basir kowanne iri.